Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku iya zuba fotunan ku a cikin Gmail. Abin da ake nufi ka zuba fotunanka a cikin Gmail yana kasancewa abu biyu, ko wayarka ta ɓata ko kuma memorinka ya lalace. So da yawa za ka ga mutane suna amfani da waya, daga bisani wayar ta ɓata, za su iya rasa wasu fotuna nasu masu mahimmanci. In dai ba wasu suka tura ba, to da wuya ne su same su. Ko kuma memorinka ya lalace idan akan memory kake saving ɗin photos ɗinka. Kana zuba waɗannan photos akan memory, kawai sai ka ga wannan memory lokaci ɗaya ya riga ya lalace. To daga zarar ya lalace, za ka nemi wannan fotuna sai ka rasa su. Kaga wannan hanyar insha Allahu za ta taimaka ma sosai da sosai. So shine misali, ko da shekara nawa waɗannan fotunan naka za su yi a cikin Gmail, ba za su taɓa ɓata ba. A duk lokacin da ka sai waya ka siyar, za ka iya dawo da waɗannan fotunan naka bayan ka canja wata wayar. Wannan hanyar tana da muhimmanci sosai. Za mu nuna muku yadda ake amfani da ita, yadda za ka ɗora fotunan a kan Gmail ɗin, da kuma yadda za ka dawo da su bayan ka sai wata wayar, da kuma yadda za ka sa wa folder taka suna. Kaga misali kamar za ka zuba fotuna a cikin folder ɗaya, ya kasance za ka wawware su ne. Wannan folder tana ɗauke da fotunan wance, wannan folder tana ɗauke da fotunan wane. So shine wannan misalin. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za ka yi da farko yanzu misali, ba sai ka yi amfani da data lokacin da za ka zuba waɗannan fotuna naka ba. Kawai za ka zo yanzu misali, amma da farko ya kasance kana da Gmail address. Shi Gmail address shi ne za ka samu damar zuba waɗannan fotuna a cikin shi. Sannan bugu da ƙari, ya kasance shi wannan Gmail address ɗin ka samu 'yar takarda ka rubuta shi ka ajiye, ko kuma ka samu wani abu dai na sirri haka ka rubuta shi ka ajiye, wanda ko da ka manta za ka iya ɗaukowa ka duba. Saboda idan ka riga ka manta da wannan sunan Gmail address ɗin naka da wannan lambobi da suke jikin shi @gmail.com, ka riga ka manta su, to hotunan ka sun tafi kenan, babu yadda za a yi su dawo. Duk wanda ya ce ma za su dawo, ba gaskiya ba ne. Password ko da ka manta shi, wannan babu matsala, ana forget password za ka iya dawo da Gmail ɗinka. Shine simple. So da yawa yanzu misali za ka zo dai yanzu da farko abin da za mu yi, za ka shiga cikin Gmail ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga cikin Gmail ɗinka, wannan ita ce fuskar Gmail ta farko inda bayananka na Gmail suke shigowa. Daga zarar ka shigo wannan fuskar, a nan in kuka danna wajen Y ɗin nan, za ku ga mun yi adding Gmail a kai, waɗanda muke saving ɗin fotunan mu da contacts ɗinmu a kai. To shine wannan Gmail ɗin muke amfani da shi. Sai yanzu za mu koma baya. Yanzu idan muna so mu zuba fotunan mu a cikin Gmail, abin da za mu yi na farko shine, a wata wayar za ka ga a nan inda aka rubuta confirms ɗin nan mai alamar biran nan, za ka ga alamar plus ne. A wata wayar kuma zai sama wannan alamar confirms ɗin. Sai ka bayan ka danna a kai, yanzu misali kaga zai kawo ka wannan fuskar. A nan ya ce mana from, a nan ya ce mana to, a nan ya ce mana subject, a nan kuma ya ce mana confirms emails. Sai mu zo mu danna wannan alamar mai ɗan alamar 00 ɗin nan, sai mu danna. Bayan mun danna a nan zai sa mana attach files, sai mu danna akan attach. Bayan mun danna nan, to yanzu misali za mu gwada muku ne mu yanzu yadda ake zuba hotuna. Yanzu misali za mu ɗora kamar ƙwaya 10 a kan folder biyu, sai mu nuna muku yadda za ka iya ƙara hoton a cikin folder. Yanzu za mu danna akan wannan, sai mu danna wannan, sai mu danna wannan. Kamar yanzu sai mu danna wannan, wannan, mu danna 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 wannan, sai mu danna akan open. Bayan mun danna akan open, yanzu ya kawo mu wannan fuskar.
Mun riga mun zai save ne, sai mu danna alamar cancel. Yanzu ya ce mana "Message save as draft". Hotunan mu sun riga sun yi saving akan draft. To, ta yaya za mu gansu a cikin draft din? Sai mu danna akan wannan alamar yan ukun ta gefen hannunka da hagu, sai mu danna ta. Bayan mun danna, sai mu ja zuwa ƙasa, ga inda aka rubuta draft, sai mu danna akai. Bayan mun danna akai, idan kuka zo a nan, wannan na sama wanda aka rubuta "No subject", sai mu danna akan shi. Idan kuka duba, waɗannan su ne hotunan da muka yi alamar marking ɗinsu, ga su nan. To, yanzu misali muna so yanzu mu zuba hotunan budurwanmu ne haka, ko kuma wasu hotunan mu na biki ko na party, so kuma ba ma so waɗannan hotunan namu su ɓata. Za mu iya zuba su a nan kamar haka, yanzu yadda muka zuba waɗannan. To, yanzu misali mun riga mun zuba su, ta yaya za mu iya ƙara wasu a cikinsu idan suna da yawa? Tunda a wani lokacin za ka iya zuba hoto ƙwaya 20 ne, za su iya ce ba idan kana so ka ƙara pictures, sai dai ka sa MB, ka sa data, za su ja ma MB 25 sannan ka iya ƙara pictures a ciki. To, amma mu wannan hanyar da za mu nuna muku, ba ruwanku da buƙatar wai sai sun ja muku data. Za ka zo yanzu misali idan kana so ka ƙara pictures a nan, sai ka danna akan alamar biro ɗin nan, sai mu danna. Bayan mun danna, zai dawo da mu farkon inda muka saving ɗin pictures ɗin. Sai mu danna akan wannan alamar 00 ɗin, sai mu danna attach file. Bayan mun danna attach file, to yanzu za mu ɗauko wasu hotuna kamar haka, ƙwaya biyar na gida kamar haka. Bayan mun ɗauko, sai mu danna akan open. Bayan mun danna akan open, kun gansu sun zo ƙasa. To, wannan shine yadda zaka ƙara hoto a cikin folder ka ta Gmail bayan ka zuba wasu, kana so ka ƙara wasu. Sai kuma abu na biyu shine, yanzu misali za mu so mu rubuta suna akan wannan inda muka folder da muka zuba hotunan nan namu, sai mu ƙara danna akan wannan alamar biran. Bayan mun danna akan alamar biran, ga inda aka rubuta subject, sai mu zo yanzu sai mu sa kamar haka. Ok, sai mu sa Khadija, Khadija, Khadija photos kamar haka. Bayan mun sa Khadija photos, so misali hotunan Khadija ne a cikin wannan folder. To, sai mu koma baya. Bayan mun koma baya, anan kun ga ya bayyana, ya sa mana Khadija photos. To, wannan shine yadda zaka sa suna akan folder ka. Idan muka koma baya, kaga no subject ɗin nan ya fita, ya sa mana Khadija photos. To, wannan shine misali hotunan Khadija suna cikin wannan folder, su ne hotunan Khadija. Wannan shine yadda ake sa suna akan folder na photos. Sai kuma abu na biyu, misali yadda zaka dawo da wannan photos ɗin naka bayan ka canja waya, sai ka danna akan wannan Khadija draft ɗin. So yanzu misali ga wannan alamar, daga zarar ka zo ka danna ta, wannan hoton naka zai riga ya downloading, ya dawo kan gallery ɗinka bayan ka canja waya. Nan ma in ka danna, wannan zai dawo. Nan ma in ka danna, wannan zai dawo. Nan ma in ka danna, wannan zai dawo. To, amma idan zaka dawo da wannan fotunan naka bayan ka canja waya, dole sai da data zaka iya samun damar dawo da wannan fotuna naka. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, za ku iya danna mana like, danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode.